Kenan yanzu menene biɗa? 'Yan ɗariƙa da suke yin maulidin Shehu Ibrahim ko? To a cikin sunan akwai barazana ga zaman lafiyar ƙasa, saboda cewa suka yi kawar da 'yan ɗariƙa kenan da kuma tabbatar da sasu ƙungiya.
Kwarai kuwa.
To shi kuma kundin tsarin mulki cewa ya kowa ya nashi.
Haka aka ce.
Allah ma ce lakum dinukum waliya din, kowa ya nashi. Da haka kenan yanzu a ƙa'ida dole sai an canza ma ƙungiya suna.
Kwarai ko.
Ta zo daidai da constitution din Najeriya da ya ce kowa ya nashi, a samu wani suna, saboda duk sunan na kin gare mu da gare mu na aƙida a ƙasar nan, ba wanda cikin sunansu suka sa cewa a kauda wani su su zo. Yanzu misali in ka ce ɗariƙar Tijjaniya, ka ce ɗariƙar Shehu Tijjani.
Kwarai ko.
Ɗariƙar Ƙadiriya, ɗariƙar Ƙadiriya, Ashabul Kahfi, ashabul Shi'atu Ali, ɗan Shi'a, Quranic believers, mu masu bin Qur'ani. Cikin sunan da Allah akwai inda muka ce kawai wani yayi? To ku kuma sunan ku a rubuce an ce a kawar da 'yan ɗariƙa, sai ku kuma ya gurbi. Tunda kun ce 'yan biɗa su ne 'yan ɗariƙa, ga yana kunna muku kunji.
Kwarai ko.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Kuma wanda kuka kawo sunan shi, Sheikh Kabiru Gombe, kuka ce daga ciki ina taɓa shi. Shi ho yawo yake yi da littattafan 'yan ɗariƙa a motar shi. Yana cewa duk inda aka taɓa shi zai ɗauko littafin ɗariƙa ya buɗe ya karanta aibun da ke ciki. Bari ku ji da Allah, bari ku ji, bari ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka. Barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna muku fatan alkhairi. To za mu iya cewa fa da zafi zafinta, za kuma mu iya cewa da ɗumi-ɗuminta. A wannan rana da muke ciki mai albarka, mun wayi gari da wani sabon al'amari wanda ya fara trending a social media. Wato inda muka ga cewa a shafin ɗaya daga cikin malamai mabiya Ƙur'ani zalla, wanda a halin yanzu kusan shi ne ma sunan shi ya fi shahara, ya fi ɗaukaka, ya fi fita, wato Sheikh Yahaya Masussuka. Wato sun ba da update akan cewa malaman Izala, ko kuma mu ce lauyoyin ƙungiyar Izala, ko kuma dai duk ma da za ka kira dai ka ce akan Izala, to fa sun maka shi a kotu, kuma ba shi wasu sharuɗa da wa'adi akan lalle lalle za su kama shi ko kuma ya cika musu wannan buri nasu da suke so ya cika musu. Idan ko ba haka nan ba, to akwai abubuwa wanda suka lissafo wanda suke ɗika-ɗika manya-manya masu tashin hankali wanda za su wato aikata masa. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin shin menene ƙungiyar Izala ta shirya yi wa wato Yahaya Masussuka a gaban kotu ko kuma a wajen kotu, ko kuma menene yanzu ake ƙoƙarin fafatawa na wannan rikici. Muna yi fatan alkhairi, kuma da liking, kuma da sharing, mu je zuwa.
Wannan takarda da kuka gani hannuna, ƙungiyar lauyoyi na Izala suka kawo man gargaɗi da jan kunne cewa sun ba ni sati 2, dukkan inda na yi wa'azi ya zama na soke su, to in sa 'yan social media ta kaf su goge wannan magana, sannan kuma in fito fili in ce na tuba ban karawa. Suka ce daga nan zuwa sati 2 in ban yi wannan ba, to za su kai ni kotu. An kawo takardar ranar Alhamis ɗin nan, wadda ta yi daidai da 18 ga watan 6 shekara 2026. Kaga daga nan zuwa sati 2 zai zama kenan Alhamis ta 2 ga watan 7 shekara 2026, cewa lallai in ban goge duk abin da ya zama yana da alaƙa da su ba, to za su kai ni ƙara kotu. Sannan bayan na goge kuma in fito fili in tuba, in ba da haƙuri, in ba haka ba kuma su kai ni kotu. Duniya ban taɓa jin magana ta man daɗi kamar wannan maganar ba. Na yi farin ciki sosai, domin nan nike so a iso. Alaramma.
Gaskiya ne.
Ashe lokaci yayi da za a gane wa'azi ba daidai ba ne a soki wani. Kamata ya kowa ya tallata aƙida shi ba tare da ya soki kowa ba.
Gaskiya ne.
To tambaya shine, wannan magana taku na ansa ta, za ku ji ni kuma sharaɗina. Na farko, ku kuka fara ce man ɗan tatsi ne, kuka ce man Kala Ƙato. Na ce ni da Ƙur'ani zan yi ibada, kuka zo kuka ce a'a, Ƙur'ani bai isa ibada ba, har kuka lissafa abu 100 kuka ce babu shi cikin Ƙur'anin, ni da na ce ya ishe ni. To kai in baka gan shi ba, ni tunda na ce na gani, ina ruwanka?
Gaskiya ne.
Kuma iyayenmu 'yan ɗariƙa, Kuka ci gaba da aibata su, kuna cewa mushrikai ne, ‘yan bid'a ne, kuna aibata littattafansu su Jawahirul Ma'ani, kuna aibata malamansu irin su Shehu Tijjani, sannan kuna aibata littattafansu irin su Yaƙutatul Farida, sannan kayan ibada Salatul Fati, Maulidi da Shehu Ibrahim Inyas da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duka babu wanda ba ku ci gaba da suka ba, kuna aibata su. Ashe ba daidai ba ne a addini wani ya soki wani.
Gaskiya ne.
Daga cikin kuma sunayen waɗanda suka rubuta a cikin wannan takarda da suka kawo mana, cikin takarda sun ce cikin wanda nake suka, alaramma, sun rubuta Sheikh Lawai Turayim, suka ce ina suka shi. Suka ce sannan akwai Sheikh Aminu Daurawa, sannan sun rubuto Sheikh Kabiru Gombe. To kar ku manta, yadda kuke ganin darajar waɗannan malaman da kuka lissafo ba, haka mu ɗin nan muke ganin darajar Ƙur'ani, cewa akwai komi ciki, ba mu jin daɗi in an soke shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma haka malamanmu muke ganin darajar su, 'yan ɗariƙa da kake gani da Ƙadiriya, waɗanda muka yi ilimi a wurinsu, yadda kuke ganin darajar malaman nan naku, haka muke ganin darajar su.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kar ku manta, 'yan Shi'a haka suke ganin darajar malamansu. 'Yan Ashabul Kahfi haka suke ganin darajar malamansu. To yanzu ku kun yadda kenan ku soki na wasu, amma ku kuma ku shafafu da mai ne.
Haka yake.
To hatta Kirista fa suna da haƙƙi da daraja na mutuncin mu tsare musu ƙima su saboda zamantakewa tare.
Ƙwarai ko.
Maganar inda za ta faɗa shine, tunda ku ne kuka fara, na farko cikin wanda suka rubuto, sun rubuto Sheikh Haruna Gombe. To shi Kabiru Gombe da kuka rubuta ciki, kuka ce in na ƙara taɓa shi sannan in ba da haƙuri in tuba, sannan in goge duk abin da na yi a kansu. Bana kusan shekara 20 kenan, wajen 2006 ya taho nan jihar Katsina, ya je Mani.
Ƙwarai ko.
Suka yi taron gangami wa'azi na ƙasa, ya hau mumbari ya ce zai yi magana ne kan jemagu biyu. Ya ce jemagen farko, ya ce su ne sufaye, 'yan ɗariƙa kenan. Ya ce jemage na biyu kuma, ya ce su ne mu masu bin Ƙur'ani.
Ƙwarai ko.
Sannan bayan ya yi wannan dukkan abu, sai ya ɗauko shi ya zo ya ɗora social media kusan shekara 20 da yin abun, tun da tun 2000 kusan 6. To ɗora shi a social media kuma bana shekara 13 da ɗora shi kan media. To mu kuma buɗe media ma kwata-kwata bana shekara 9, dan 2017 muka buɗe media. Shi kuma ya ɗora nashi 2013, yanzu daga ɗora shi shekara 13. To mu kuma mu fara kowace magana ma a duniya a media bana shekara 9 daidai muka buɗe YouTube.
Gaskiya ne.
Kenan suwa suka fara?
Su.
Su suka fara ko?
Mai shekara 4.
To babban abun da ke gaban ku shine, mun yadda za mu goge komi mu ba ku haƙuri, amma dole za ku je kuma kan social media ku goge duk abun da kuka san ya taɓa mu. Ya yi magana akan masu bin Ƙur'ani, kan mu ga wata kalma ta tatsine, kan mu ga ta Kala Kato, kan mu ga an ce man tittibiri ko wakilin arna, ko in ga an sa man rigar Kiristoci. Sannan kuma sai kun goge duk abin da kuka yi kan iyayenmu 'yan ɗariƙa.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da kuka ce ma ɗan ɗariƙa mushriki ko ɗan bid'a, ko kuka soki maulidi ko littattafan Jawahirul Ma'ani, za ku goge su ne, sannan sai ku fito duniya sai ku ba da haƙuri. Idan kuka ba da haƙuri, to mu ma sai mu yafe, sannan ku ma sai mu hito sai mu ba ku haƙuri, sai mu ce dan Allah mun tuba. Shi kenan sai a ci gaba da wa'azi. Ɗan ɗariƙa ya kira kan ɗariƙa kan ya ambaci Izala, ɗan Izala ma ya kira kan Izala shi kai ya ambaci ɗariƙa, ɗan Shi'a ya kira kan Shi'a kai ya ambaci kowa. Sai ya zama mun taimaki gwamnatin mu ma ta ci gaba da harkokin gabanta, ba magana sasanci tsakanin addinai.
Gaskiya ne.
Saboda haka wanda ya fara shine zai fara gogewa. Kuma idan kuka sanar da mu kwata-kwata kun goge, to za ku sanar da mu, sai a je a yi bincike, sai a sa 'yan social media mu a sa na 'yan ɗariƙa na kowa, kowa ya bincika, sai an ga ba kalma ɗaya da aka ce ma wani ɗan tatsine ko Kala Kato ko aka ce ma wani ɗan bidi'a. In 'yan social media suka bincika suka ce lallai babu, ba a gani ba, shikenan mu ma take sai mu zo sai mu goge. Ni kuma in dai kuka bani haƙurin, ni a madadina dukkan wani mai bin Ƙur'ani na yafe, su kuma saura 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a ni zan roƙa muku, su ma za su yafe muku.
Gaskiya ne.
Saboda haka tun da abun nan ba daɗi, lokaci yayi na a bari kenan. Kai, wannan lauyoyi Allah saka musu da alkhairi. Sun zo da shawara mai kyau.
Da Allah suka yi.
Kyakkyawar shawara, alaramma, cewa ka a ƙara suka wani abu, akwai mai daɗin wannan? Kun ga tun da ku shekara 13 da ɗora naku, mu kuma shekara 9 daga ma muka fara ɗora wani abu a midiya. Kaga alhamdulillah, kuna gogewa kuka ba da haƙuri, mu ma sai mu zo mu tattare, tunda ku kun ce dama aƙida ku alkitabu was sunna. Qur'ani da hadisi, ba haka kuka ce ba? To da Allah tambayar da zan yi. A cikin hadisi rubuce akwai Shehu Tijjani? To ya aka kuka faɗe shi wurin wa'azi?
Ƙwarai kuwa.
Akwai Shehu Abdulkadiri? Akwai Ibrahim Inyasi? Akwai kalmar Tatsine?
A'a.
Akwai kalmar Shi'a? Ashe ba wai Qur'ani da sunna kuke ba, Qur'ani da sunna da son rai.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Tabbas.
To yanzu tunda haka ne, sai ku maida shi Qur'ani da sunna, kan mu ji kun ambaci sunan kowa, tunda babu shi ga hadisi. Yanzu misali sai ka ɗauko littafin hadisi kana karanta ko Qur'ani, sai muka ji ka faɗi Shehu Tijjani, dan Allah akwai shi rubuce? Kenan kaga ba Qur'ani ne kadai kake karanta da hadisi ba. Yanzu kun ga za ku maido mana wa'azi mai daɗi wanda ba za ka ambaci kowa ba. Kai, in Izala, Allah saka muku da alkhairi, na ji daɗi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na ji daɗi. Tunda yanzu wa'azi kawai za a ci gaba da yi salum alum, kowa kawai ya karanta abin da ya fahimta, kowa ya kira kan aƙida shi, ba sai ka ambaci sunan kowa ba. Kuna ƙarewa, abin da ya rage kawai sai mu zo mu ma mu shafe komi, mu goge, mu zo kuma ba da haƙuri. Dama ni midiya ta guda ɗaya ce, Masussuka Media.
Ƙwarai kuwa.
Ta kaɗai ce gare ni. Sai a zo a goge duk wani abu kawai a shafe shi. Sannan kar ku manta, daga cikin abin da za ku shafe fa, ni hukunce ni ne shugaban Tatsine ma wai gaba ɗaya. Bari mu kawo muku maganganun don ku san abubuwan da kuka yi, ku san da su. Saurara ku ji.
A cikin jerin gwano na warwarar shubuha da kuma bayani dangane da aƙidar Yahaya Ɗan Masussuka, jagoran 'yan Tatsine, wannan shine jeri na 36 insha Allahu cikin 100 da muke son mu yi masa.
To na farko, kun ji iri-irin maganganun ko? To yanzu don Allah zan tambaye ku, akwai wata rana da na taɓa ayyanawa na ce ni ne jagoran 'yan Tatsine? To kuna tsammani yanzu ƙasar nan wai akwai bawa wanda ku kuke da 'yanci ku komai, ba kuma wanda ke da 'yanci ya magana? Ku riga mu farawa, ku riga mu sukan mu, sannan kuma ku ce mu mu goge ko kuma ku kai mu kotu. Saboda haka mun ansa, za mu goge, za kuma mu ba ku haƙuri, amma ku fara gogewa. Wannan shawara ce mai kyau. Yanzu wannan suna, saboda Allah, da kuka kakaba min har ma ya zama ni ne jagoran 'yan Tatsinin gaba ɗaya. Kuma a jikin takardar ku kun rubuta zancen Tatsine na cewa an yi tashin hankali, an zubta jini, kuka ce an yi shi 80s, 1980 ko? Bana shekara 46. To ni lokacin shekara ta 1 duniya, 1979 aka haife ni. Shi kuma wancan 1978 aka yi abun ko? To ni shekara ta 1, ya aka hannu zama ni ne jagoran wannan abun? In ba ɗauka alhaki ba. Alaramma. Sannan kuma daga cikin maganganunsu ku kun ce ni na ɗauko kwangila ne wurin Yahudawa. Saurari magana ka ji ta.
Babu shakka kowa ya sani, musamman ɗan Dutsin-Ma, wanda duk yake Dutsin-Ma ya san wannan mutumin, wato Musassakatul Kazzab, yana yi ne don neman abinci. Duk wanda ya sani ya sani, yakan yi tinƙaho yana da kuɗi, amma dan Allah ku gaya mu, shin kamfanin siminti ne da shi, ko na kwanon rufi, ko kamfanin shinkafa, ko kamfanin ko me yake yana samun kuɗi? Yan uwa masu albarka, Yahudu ne da suke so su batar da musulmi suke turo masa kuɗi. Ba ɗan kasuwa ba ne, ba ɗan ina kamfanin sa ke, me yake sai ba wani yake samun kuɗi?
To na farko kaga yanzu, kaga akwai buƙata in ta kama ya kama zance ne na hukuma. Dole za a gane shin wannan kwangila, tun da 'yan ƙungiyar ku ne suka zo hannan bayan gidana, ni kaga wa'azi na ban zuwa ko ina, cikin studiyon nan nake, in ka ganni gidan wani shi ya gayyato ni. To amma takakkiya kuke yi ku zo ku ce ni ne shugaban Tatsine, ku kira sunana, ku yi abin da kuka ga dama. Yanzu na farko kaga kwangilan nan da kuka ce na ɗauko daga wurin Yahudawa, kaga dole a yi magana a ji shin adadin kuɗin nawa ne?
Gaskiya ne.
Su kuma Yahudawan dawa dawa ne ne, ya sunan nake su?
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuɗin da aka ba da, dala aka ba da ko naira ce? Sannan kuma cash ne ko transfer akai? Daidai ina kuma aka tsaya aka rubuta contract ɗin, ina inda na sa hannu na anshi wannan kwangila?
Gaskiya.
Dole akwai buƙatar wannan ai. Ko? Duk yana daga cikin abin da dole za mu tattauna da ku.
Gaskiya ne.
Kuma akwai wani abun mamaki, alaramma. Daga cikin sharuɗan da za mu sa na maganan mu goge mu ma duk abin da muka taɓa yi kanku, Dole fa akwai canza shi wannan sunan na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, saboda cikin sunan akwai barazana, don sunan ya saba ma constitution, kundin tsarin mulkin ƙasa. Yadda sunan yake fa, an ce a shafe biɗa ne, a gusar da biɗa, a kawar da biɗa, sai a tabbatar da sunna. To menene biɗa? Sun gaya mana abin da ake kira biɗa su ne 'yan ɗariƙa masu yin maulidi na Shehu Ibrahim Inyass.
Ƙwarai kuwa.
Bari ka ji inda suka yi bayani tukunna. Bari ka ji inda suka yi bayani cewa menene ake kira wannan biɗa. Shine wannan abin da ake yi. Bari ka ji shi.
Na faɗi wannan magana shekara 16 ba a gane ba. Na ce idan abin shi na faɗa, na ce Allah ya muku tsawon rayuwa, sai kun ga 'yan bidiya sun fi baiwa maulidin Inyasi muhimmanci fiye da na Annabi nan gaba. Yanzu abin da sa suke rikici akan na Annabi, don ku yarda ne su tsallaka su koma kan na Inyasi. To da sun fara nashi, za ku gane daga baya na Annabi ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba, wannan za su fi ɗauka da muhimmanci. Wannan ne za su mai da hankali, dan dama shi ne target.
Kenan yanzu menene biɗa? 'Yan ɗariƙa da suke yin maulidin Shehu Ibrahim ko? To a cikin sunan akwai barazana ga zaman lafiyar ƙasa, saboda cewa suka yi kawar da 'yan ɗariƙa kenan da kuma tabbatar da sasu ƙungiya.
Ƙwarai kuwa.
To shi kuma kundin tsarin mulki cewa ya kowa ya nashi.
Haka aka ce.
Allah ma ce lakum dinukum waliya din, kowa ya nashi. Da haka kenan yanzu a ƙa'ida dole sai an canza ma ƙungiyar suna.
Ƙwarai kuwa.
Ta zo daidai da constitution din Najeriya da ya ce kowa ya nashi, a samu wani suna, saboda duk sunan da kin gare mu da gare mu na aƙida a ƙasar nan, ba wanda cikin sunansu suka sa cewa a kauda wani su su zo. Yanzu misali in ka ce ɗariƙar Tijjaniya, ka ce ɗariƙar Shehu Tijjani.
Ƙwarai kuwa.
Ɗariƙar Ƙadiriya, ɗariƙar Ƙadiriya, Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi, Shi'atu Ali, ɗan Shi'a, Quranic believers, mu masu bin Qur'ani. Cikin sunan da Allah akwai inda muka ce ka wani yayi. To ku kuma sunan ku a rubuce an ce a kawar da 'yan ɗariƙa, sai ku kuma ya gurbi. Tunda kun ce 'yan biɗa su ne 'yan ɗariƙa, ga yana kunna muku kunji.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Kuma wanda kuka kawo sunan shi, Sheikh Kabiru Gombe, kuka ce daga ciki ina taɓa shi. Shi ho yawo yake yi da littattafan 'yan ɗariƙa a motar shi. Yana cewa duk inda aka taɓa shi zai ɗauko littafin ɗariƙa ya buɗe ya karanta aibun da ke ciki. Bari ku ji da Allah, bari ku ji, bari ku ji. Bari ku ji.
Ilu ta jabo.
Bari mu ji. Alarama, bismillah.
Magana tana cikin Jawahirul Ma'ani. In an ce ƙarya nake, a ɗauko ya nuna. Ina da shi a cikin motata. Duk inda ka tare ne akwai shi, standby generator. In an ɗauke wuta mu kunna. Wannan ne dalilin da yasa a cikin Yaƙutatul Farida ta gidawa sai ya ce wa man sabbana wa lam yamut wa lam yatub mata kafiran fa ya hasratan lisabi jambi wa idrati. Yace man sabbana, ya ce duk wanda ya zage mu ya soke mu, wa lam yatub, bai tuba ba, mata kafiran, zai mutu yana kafiri. A ɗariƙar Tijjani abin da za ka yi ka zama kafiri kawai shine ka zagi Tijjani. Duk iskancin da kai, in dai baka zagi shi radiyallahu anhu baka soke shi ba, kai musulmi ne, kuma sai ka je aljanna ba hisabi ba hukuma. Iya laifin da zaka zama kafiri shine ka taba shehun su. Da ka soki shehu, shikenan ka yi ridda.
To yanzu da Allah, a cikin hadisin da ya yarda da shi, ya ce da ya shi ya zo wa'azi, akwai wannan magana ciki?
Babu.
Akwai sunan ma Shehu Tijjanin? To tunda wa'azi ka zo yi, ka ce kai kitabu sunna, ya kai ka kamo sunan Shehu Tijjani kai mashi wannan aibatawar, kuma ka ce a ka'ida wai ba laifi a duniya, har iskanci bai faɗa a ciki.
Ƙwarai kuwa, haka yake.
Eh? To yanzu kai kana da yanci kai wannan abu, kai kuma babu dama. Sai mun goge gaba ɗaya kuka yi ƙaran mu. Eh? Kuma daga cikin sunan wanda suka rubuta, alaramma, yanzu maganar da muke, akwai Sheikh Lawal Triumph, sun sa sunan shi ciki a rubuce. To yanzu haka ya sa littafin Jawahirul Ma'ani, yana nan yana karantawa, yana ma 'yan ɗariƙa wulakanci. Kuma daidai da bangon littafin wallahi bai iya karantawa daidai bangon littafin. Ina fata an gane. Akwai inda aka yi magana a bangon littafin Darul Fikir ɗin nan. Idan aka ce liɗaba'ati, sai ya ce mi? Sai ya ce liɗaba'ati. Dala barkaji bangon da Allah, wanda ya kasa karanta bango daidai, na zai masu adalci wajen fassara?
Babu.
Bari ka ji, bari ka ji.
To wannan littafi da yake hannuna sunansa Jawahirul Ma'ani. Littafin Shehu Ali Harazimi Barada. Ali Harazimi Barada almajirin Shehu Tijjani ne. Baki da baki. Shehu Tijjani ya ce duk abin da Ali Harazimi ya faɗa muku game da ni, ni na faɗa, ku yadda.
Shi kuma Harazimi da ya zo rubuta wannan littafin ya ce duk abin da zai rubuta a ciki Shehu Tijjani ne ya gaya masa. Kuma wata hikimar Allah, sai shi Harazimin ya riga Shehu Tijjanin mutuwa. Kaga in akwai abin da ba daidai ba, Shehu Tijjani sai ya me? Sai ya gyara. To bai gyara ba. Da haka duk abin da za mu faɗa a nan magana Shehu Tijjani ce kai tsaye. Wannan littafi da ke hannuna ɗaba'a ce ta Darul Fikiri. An gane ko? Liɗɗaba'ati wan nashri wat tawzi'i. Ɗaba'a ta Darul Fikir.
Ka ji liɗɗabati wai. Liɗɗabati ɗin nan fa. To yanzu wanda bangon littafi bai iya karanta shi daidai, kuma ba na aƙidar su ba ne, don Allah ya za a iya fassara shi daidai?
Gaskiya ne.
To yanzu ya yadda ya ɗauko littafin iyayenmu 'yan ɗariƙa ya musu cin mutuncin da ya ga dama, amma kuma wai mu ba mu da iko. Kuma akwai wannan mutumin wanda ya ce gara 'yan ɗari, gara 'yan bindiga da 'yan bidi'a.
Akwai shi.
To shi yana nan littafin 'yan shi'a shi kuma ya sa duk abin da ka sani kalmar duniya yana iya gaya masu. Saurara ka ji, saurara ka ji.
Kar a damu duk abin da ɗan shi'a zai faɗa ɗayan uku ne: ko ya ƙarya, ko ya kawo abin da bai inganta ba ta fuskar hadisi ko tarihi ya kafa hujja da shi, ko wani abu ya faru ya ƙara ya rage don ya cimma buƙatar shi. Zai wuce haka.
Don Allah ka ji. Shi littafin 'yan shi'a ne yasa yake ragargaza su, amma kuma mu mu shiru, duk abin da muka taɓa magana kansu mu goge, amma abin da aka yi mana da abin da aka yi ma iyayenmu, mu bayi ne, ba mu da ikon magana.
Haka suke ne.
Alaramma. Kuma daga cikin suna wanda suka sa, sun sa Aminu Daura ko? To yanzu wannan ya gaya mana cewa lauyoyi sun rubuto har da sunan Sheikh Aminu Daura a ciki, cikin wanda suka ce in na ƙara taɓa za a kai ni ƙara, sannan kuma in goge duk abin da na taɓa yi, sannan in ba da haƙuri. To yanzu nan ai muka kunna Sheikh Kabiru Gombe da suka rubuto sunan shi, ai ya faɗi su waye yan bidiya, ya ce yan dariƙa ne ko? To shi Aminu Daura ya ce shi ɗan ɗariƙa kenan. Duk abin da ya yi, to gara kowane irin mashayi in dai yana cikin ƙungiyarsu. Na san ba ku mance wannan magana ba, bari in kunna ta kuji, ba za ku mance ta baya.
Lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren ɗan biɗa. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi ɗan biɗan da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi.
Kaji. Kuma alaramma, shi wancan na Kaduna ma ɗaukowa ya wani littafi yana haɗawa yana masu raddi tare da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa, ya masu bugu guda. Yanzu haka ya yi darasi a wannan satin cikon na 69. Kansu kawai yake yi, bari ka ji shi. Bari ka ji.
Daidai da wato 15 ga watan 6 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Abu Ubaida da ke nan bypass, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu bain at-tashayyu wa tasawuf ardun wa naqadun. Wanda suke riƙe da littafi a hannunsu, wannan shine majalisi na 69.
To kun ji majalisi na 69 wanda kan 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa ake yin shi. To kenan yanzu tun da ku kuka fara, domin bana shekara 13 da ɗora jemagu biyu da kuka yi, wanda kuka soke mu, kuka soki sufaye. Kuma a cikin wannan abun kuke yo takakka ku zo hannan unguwata, ku zo har gidana, ku kawo man takarda, ku faɗi man maganar da kuka ga dama, ku kira sunana, ku kira ni ɗan tatsi ne, ku kira ni Kala Kato, ku kira ni titibiri. Sannan iyayenmu kuma 'yan ɗariƙa ku ɗauko littattafansu ku karanta, 'yan shi'a ma ku gaya musu abin da kuke so. To tun da ku kuka fara, za ku goge ga baki ɗaya duk abin da kuka taɓa yi, ku hito kuma ku ba mu haƙuri mu duka. Sai mu yafe maku, mu ma kuma sai mu zo mu goge komi, shi kenan sai a ci gaba cikin kwanciyar hankali. Domin ba inda matsala take irin wani ya ce shi zai yi tashi fahimtai, amma kai baka da iko kai taka. Saboda da haka ya gina sunan shi dama, ya ce ya gusar da wasu ne.
Kwarai ko.
Shi yasa ba masu matsalar su, saboda sun ce a gusar da wani sannan su su zo, shine ma'anar izalatul biɗa. Sun ce yan biɗa su ne yan dariƙa, sai suka ce to a gusar da su ne, sai an kawar da su sannan sai su zo. Kamar mutum ne ya zo ya ce shi bai zama sai ya kori duk wanda ke inuwa sannan ya zanna.
Shin in kai mutumin kirki ne, inda mutane suke zanna in ka zo kai ma ka zanna mana, wa hana ka?
Haka yake.
Eh? Hatta Kiristoci suna da yanci na mu mutunta su, mu karrama su, mu darata su, mu yi zaman lafiya tare da su.
Ƙwarai kuwa.
Kowa ya addinin shi. Ko ba haka bane?
La yanhikum Allah.
To mun ga takardar ku, mu ma kuma lauyoyinmu za su rubuta su ba ku amsa cewa eh, mun yi alkawari za mu ba ku haƙuri, za mu goge, amma tun da ku kuka fara, sai kun goge duk abin da kuka yi magana kan mu da kuma iyayenmu 'yan ɗariƙa da 'yan uwan zaman mu 'yan Shi'a da Ashabul Kahfi da Ƙadiriya, kun ba mu haƙuri, sannan mu ma sai mu goge. Kuma bayan mun gama gogewa, wajibi ku ja kunnen yaranku, kada wani kuma mu ƙara gani ya zo ya ce mana 'yan tatsine ko 'yan Kala Kato ko titibiri ko wakilin arna, ko in ji ya soki 'yan ɗariƙa ya ce masu 'yan bidi'a ko mushrikai, ko ya soki Salatul Fati ko Jawahirul Ma'ani. Duk wanda ya sake daidai da rana ɗaya ya faɗi wannan kalmai, to alkawari kuma ya rushe. Ran nan duk abin da muka sauke a midiya za mu mai da shi kuma mu ƙara ɗora wani.
Gaskiya ne.
Za mu mai da shi kuma mu ƙara ɗora wani. Kun san dai in na ce muku zan bi dare in yi abu, ba za ku shakka ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda a ƙa'ida alaramma, a lamarin addini in aka yi maka tambaya amsa za ka bada, ba ƙara za ka kai ba.
Haka yake.
Kamar yadda ni da aka yi man tambaya 100 sai na kai ƙara, sai na zanna na bada amsa. Kai ma in aka yi maka tambaya sai ka zanna sai ka bada amsa. Amma tun da kuka kawo wannan shawara, to ta yi kyau ma gaskiya, ta yi daɗi. Wannan shawara na ji daɗinta. Wannan lauyoyi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ƙungiyar Izala da kuka aiko wannan takarda daga wajen lauyoyinku, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun yi alkawari ku goge duk abin da kuka yi magana kan mu da abin da kuka yi magana kan iyayenmu 'yan ɗariƙa da abin da kuka yi magana kan 'yan Shi'a abokan zamanmu da Ashabul Kahfi, ku goge komai. Kuma sai mu sa 'yan social media mu da na 'yan ɗariƙa da na 'yan Shi'a su bincika a media, shin ba a ga wani wuri da aka ce man ɗan tatsi ne ko Kala Kato ba? Ko aka ce ma wani mabiyin Qur'ani wannan sunan? Ba wani wurin da aka ce ma wani ɗan ɗariƙa ɗan bid'a ko mushriki, ko aka soki Salatul Fati ko Jawahirul Ma'ani, duk sun goge babu. 'Yan media da sun ce mana babu, to take mu ma sai a ci gaba da gogewa, a goge komai, sai mu zo a yi ta wa'azi salim alum, ba mai ambatan wani. Wannan ita ce ka'ida, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, mun anshi wannan tai. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
A aiki ga mai ƙare ka. Eh, ake cewa da sauran rina a kaba. To, masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, da fatan kun ji wannan dogon jawabi da wato Sheikh Yahaya Masussuka ya isar a matsayin wato martani ko jawabi ko tura saƙo zuwa ga ƙungiyar Izala da lauyoyinsu a kan barazana ko tayi da suka yi masa a kan wa'azin shi. Duba da cewa suna ganin kamar yanzu sun shirya tsaf kenan, tunda ai sun daɗe suna ta bin hanyoyi da suke ganin za su bi wajen su ƙalubalance shi ko a dakatar da shi ta tsiya ko dai wani abu, wanda abun kullum idan sun fito da wannan sai su ga bata yi ba, gobe sai su fito da wannan, jibi sai su ƙara fito da wannan. To amma a yanzu ina tunanin suna ganin duk wani shiri da ya kamata su yi, su tunkare shi ɗin kamar sun gama yi ne. Tunda da farko sun nemi hatta haɗin kan 'yan ɗariƙa na Tijjaniya, Ƙadiriya da ma duk sauransu dai, a kan wai su zo su ba su haɗin kai. A haɗa kai, wato a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen a zo a yaƙi Masussuka ɗin. Saboda sun mai da mutane wato marasa hankali. Inda 'yan ɗariƙa suka ce, kai da Allah, mun riga mun gano ku. Kun dai yaudare mu da magana Abdul Jabbar, kuma mu ne jigon abin muka zo muka ba ku dama, kuka samu abin da kuka samu, da yake ku butulu ne, ba kuma don Allah kuka yi ba, ba kuma Allah da manzansa ɗin ba ne a gabanku, sai kuka dawo kuka ɗora daga inda kuka tsaya sabon cin mutunci da kafurtawa da sauransu. Ta yadda Abdul Jabbar kun tuhume shi da cewa Ya yi abun da ya shafi suka ko taɓa mutunci da ya shafi janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma duniya ta tabbatar da cewa eh, abin da kuke zargi ɗin a sigar da kuka biyo ɗin akwai magana wanda take haka ko mai kama da haka. Ta irin fahimtar wanda suka ba ku dama ɗin da haɗin kai, su sun yi tsakani da Allah don a wato dakatar duk wani matsala da ya kama da haka. To da kuka cimma burinku da ke ku ba wannan ba ne a ranku, shikenan sai kuka mai da abin siyasa. A'a, ai ba ɗan naku ba ne yayi, ɗan ɓangare kaza ne yayi, to bari mu murƙushe shi. Sai ya zama dama tun kafin a hakan kuna kiran mutane arna, mushrikai, 'yan bid'a da sauransu. Sai wannan abun ya zama babu abun da ya canza, ya an ɗora daga inda aka tsaya. Kai sai wulaƙanci, sai tsiya, sai abubuwa suka ci gaba fiye da na da. To an yi wannan, ɗan ɗariƙa suka ce kai, mun riga mun gano ku a da dai kun mana bazata, kuma mun gane ku, haka ba da mu za a yi wannan haɗi ba na dakatar da Masussuka da ƙarfi da yaji. Da haka ku je ku ci kanku, ku ƙwaci kanku kawai. Wannan bai suka yi ƙoƙarin kai ƙara gurin gwamnatin Katsina, inda gwamnati ta fito musu da hanyoyi wanda ya kamata a tattauna da sauransu, shi ma suka gagara. Sun ji abun kai abu ne fa wanda zai iya ba da wahala, shi ma bai musu ba. Yanzu daga ƙarshe dai dama ba su da wata matsala yanzu a halin da ake ciki yanzu, ba su da wata matsala, ko kuma mu ce yana daga cikin mafi girman matsala a gurinsu wanda suka kasa magance ta, wato Malam Yahaya Masussuka. To yanzu muna tunanin ƙila sun gama shirin da suke ganin za su iya tunkarar al'amarin ne, shi yasa suka fara gabatar da wato salonsu da kuma irin samfurin makaman da suke da shi na wannan babban yaƙi da za a tafka, wato na ruwan hujjoji da dalilai. To ina ga ƙila shi ne suka fara wato harbo bom ɗinsu ta nukiliyansu domin su ga menene ƙarfin shi Malam Yahaya Masussuka. Shin yana da abin tarewa mai kyau ko bai da shi? Shin zai iya mai da martani ko bai da kayan aiki shi ma da sauransu. To da haka ga fili ga mai doki, kuma ko banza mun ji dai a in dai abin da gaske za a yi, to mun ji irin abin da ya kamata a fara yi, saboda albadi azlam, wanda ya fara shine azzalumi. Kai da aka kafta maka mari ka juyo ka ji ba za ka haƙura ba, ka ɗaga hannu ka kafce wanda ya kafce ka da mari ka rama. To ai ka ga adalci za a yi, wanda ya fara shine ya zama azzalumi tunda shi ya tsokane ka. To kaga sai su fara yin abin da suka nema daga gare shi ɗin na goge-goge da gyare-gyare. A in sun fara yin haka, to kamar yadda ya tabbatar musu cewa shi bai da matsala in dai wannan ne, ba ma ɓangaren masu aƙida irin nashi ba shi Malam Yahaya Masussuka ko almajiran shi ko wanda suke jin maganar shi, hatta 'yan ɗariƙa ɗin zai bi ta hannunsu kuma zai roƙa, kuma yana da kyakkyawan yaƙinin cewa su ma su amsa kiran cewa insha Allahu in dai Izala ta goge komai da komai, to za a samu maslaha kuma za a zauna lafiya. Sannan ta ɓangaren Shi'a ma ya faɗi wannan magana, dama ko ta ɓangaren Shi'a ce su ka wannan ya riga an gama ma sunan shi. To wannan dai shi ne. Ta haka kamar yadda suka yi shekara da shekaru, shekara da shekaru suna cin mutuncin mutane, suna zagin su, kuma kullum abin ƙara wato matsin lamba abin yake, kullum ƙara nuna wa mabiyansu suke cewa duk wanda ba nasu ɗin nan ba to kawai bai da wani muhimmanci, bai da wani tasiri. To lallai a wannan al'amari in dai da gaske ana so a kawo ƙarshen shi, to abin da Sheikh Yahaya Masussuka ɗin nan dai ya bayani, to shi ne hanya mafi dacewa kuma da tafi girma wanda za a bi domin a kawo wannan ƙarshen al'amari, kuma su fara zuwa su goggoge duk abin da suka Wato recording ɗin shi yake wayan mutane duk gaba ɗaya. To in suka yi haka shi kenan za a samu natijar da ake buƙata. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Muna muku fatan alkhairi. Da wannan guntun bidiyo ko tsokaci za mu ce muku mu haɗe da ku a kashi na gaba, wato kan yadda wannan update za ta kasance. Muna muku fatan alkhairi, a mana share, a mana liking. Assalamu alaikum wa rahmatullah.